سواء بيننا وبينكم إلى قوله اشهدوا بأننا مسلمون. المصنف رحمه الله تعالى yayi wannan babun da cewa babun kaifa yuktabu ila ahli kitabi, yaya za a rubuta saƙo zuwa ga ahli kitab. Ikebo wannan ruwaya daga Abul Yaman Al-Hakam ibn Nafi, wanda ɗazun kai magana a kansa, shi kuma daga Shu'aib ibn Abi Hamza, shine Shu'aib ibn Dinar, daga al-Imam Az-Zuhri, shi kuma daga Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin al-fuqaha as-sab'a. Al-fuqaha as-sab'a, shi wannan Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba yana ɗaya daga cikin su. To shi kuma ya ce anna Abdullah ibn Abbas akhbarahu, lalle Abdullah dan Abbas ya bashi labari, anna Abu Sufyan ibn Harb akhbarahu, shi kuma Abu Sufyan dan Harb ya bashi labari cewa arsala ilaihi Raqal malik Rum, cewa Hiraqal sarki Rum ya aika gare shi akan yazo. Thumma da'a bi kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi ursila bihi, sannan sai kira da aka masa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka aiki, ursila bihi ma'a Dihyatal Kalbi, wanda aka aiki Dihiyata al-Kalbi, shine Diya bin Khalifa kenan, ibn Farwa, Dihiyatu ibn Khalifa ibn Farwa, wanda aka aike shi da shi ila Azimi Busra, zuwa ga Azimu Busra, wanda shi Dihiya ibn Khalifa ibn Farwa mutum ne wanda yake kyakkyawa sosai, kamar yadda al-Imam al-Mizzi rahimahullahu ta'ala ya kawo a cikin tarjamar sama, yana magana kan cewa saboda kyawunsa yana cikin waɗanda idan ya daga Sham in ya zo Madina, ‘yan mata haka suke fitowa kallonsa saboda irin kyawun da Allah subhanahu wa ta'ala yi masa. To shi wannan Dihiya shi ne ya ɗauki saƙo na wannan wasiƙa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai wa Azimu Busra. Fadafa'ahu ilayya Hiraqalu, shi kuma Azimu Busra shine imika wasiƙa zuwa ga Hiraqal. Muna fahimta, da aka aike ne kan aike. Shi Dihiya ya ba Azimu Busra, an fahimta, wanda garin Busra a yanzu yana cikin ƙasar Syria, garin Dar'a, tsakaninsa da ƙasar Jordan, shine Busra a yanzu. Kusan suna cewa kamar ba ma garin, amma dai a yanzu Dar'a kusan ita ce Busra ɗin yanzu, tana tsakanin ba nisa daga Jordan zuwa Dar'a ɗin, amma Dar'a ɗin tana cikin ƙasar Syria. To shi kuma Azimu Busra ɗin shine ya ɗauki saƙon mai imiƙa zuwa ga Hirakal, wanda kusan dogon hadisi wannan an sha karanta shi. To shi kuma Hirakal da ya ji labari kan cewa ga saƙon da aka kawo, sai ya tambaya kan cewa a nan akwai suwane ne waɗanda suke garin wannan annabin. Shi da aka ce akwai su Abu Sufiyan, shi ne sa aka kirawo su Abu Sufiyan. Shi ne izo isa Abu Sufiyan a gaba, abokan tafiyarsa kuma suna baya. Ice da Abu Sufiyan, gashi wannan mutumin zan yi masa tambaya. Shi bai Herakal ice zan wa Abu Sufiyan tambaya, in yayi mai gaskiya ku gasgata shi, in yayi ƙarya ku ƙaryata shi. An fahimta wannan dogon dai a kisar da mun sha karanta ta. To shine yace faɗa fa'ahu ilayhi Hiraqalu faqara'ahu fa idha fihi, sai gashi a ciki bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad Abdullahi wa rasulihi ila Hiraqal azim Rum, daga Muhammad Abdullahi wa rasulihi, bawan Allah kuma manzansa, ila Hirakal, zuwa ga Hirakal azim Rum, shugaba ko babba na Rumawa. Salamun ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Amma ba'du, bayan haka, fa inni ad'uka bi da'ayatil islami, ina kiranka da kalmomi na musulunci da da'awa ta musulunci. Aslim taslam, ka musulunta sai ka kuɓuta. Yu'tika Allahu ajraka maratayn, Allah sai ya baka ladanka so biyu. Ko? Ai mun karanta hadisi a nan ko? Salasatun lahum ajrani, mutane uku suna da lada, mutane uku suna da lada biyu ko? Rajulun min ahli kitabi amana bi nabiyyi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ma abucin littafi ya imani da manzon da aka aiko masa, ko Annabi Musa ko Annabi Isa, sannan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da lada biyu ko? Wal abd al mamluk adda haqqa Allah wa haqqa mawali, wa rajulun kanat indahu amatun fa addaba fa ahsana ta'dibaha wa 'allamaha wa ahsana ta'limaha thumma ataqaha fatazawwajaha falahu ajrani. Amma al-imam Shafi yake cewa atainaka ha biduni shay'in qad kana yukbi fi ma dunaha ila al-madina. Wannan mun sha karanta wannan hadisin. Haka idan wanda yake ba nasara yayi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai samu me? Lada biyu, imanin da ya da Annabi Isa da imanin da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine manzo Allah ya ce yu'tika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladanka so biyu. Fa in tawallaita, idan ka ba da baya ka ƙi musulunta, fa inna alayka ismal arisiyin, lallai zunubin al'arisiyin yana kanka. Al'arisiyun su ne waɗanda ake tare su al'akkaruna. Me al'akkarun? Su ne alfallahun, manoma. Wato yana nufin wanda suke ƙarƙashinka a matsayinka na shugaba, in ka musulunta za su bi ka, amma idan baka musulunta ba to shikenan su ma su zauna akan wannan addinin. Domin mafi yawanci me kamar yadda ake faɗa cewa annasu ala dini mulukihim, mutane suna kan addinin sarakunan su ne. In sarakunan suka gyaru, shugabanni suka zamanto na gari, suka zamanto mutanen kware, mutane su ma me sai su zamanto na kware. Amma idan suka zamanto lalatattu, shikenan mutane su ma sai su lalace. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa hujja don na aya ya alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ila qawli shahadu bi anna muslimun. Wannan shine babu na Imam Bukhari ya dangane da wannan cewa babu kaifa yuktabu ila ahli alkitabi, yaya ake rubuta sako zuwa ga ahli alkitabi. Daga cikin fa'idodi na wannan hadisin akwai wajabcin kiran wanda suke ba musulmai ba zuwa ga addinin musulunci, wanda suke kafirai a kira su zuwa ga addinin musulunci. Hakanan hadisin yana cikin dalilai da malamai suke kafa hujja akan khabarul wahid. Me khabarul wahid? Shine hadisin mutum ɗaya. Wanda idan kun koma cikin kitabu risala na al-Imam Shafi'i, da ya zo yana martani ga wanda suke inkarin hadisi ɗaya cewa ba za a karɓi hadisi ba sai an samu mutane da yawa sun rawaito shi. To daga cikin dalilan malamai na yi musu martani cewa hadisi ko da guda ɗaya ne inda ya inganta za a aiki da shi, akwai wani hadisi na kissa na Dihiya. Don manzala shi kaɗai ya tasa ya ce ga wannan saƙon ka je ka kai. An fahimta? Kuma da ya je ya kai ba su ce ai kai mutum ɗaya ne kai ba, suka karɓa cewa wannan lallai saƙo ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah yake aiken mai mutum ɗaya ɗai, ya aike shi gari ya ce gashi ka je ka kira mutane zuwa ga musulunci, kuma ya je isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka hadisin yana gwada mana cewa za a fara a rubutu ko littafi ko wani saƙo, to a fara da rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Ko wanda idan ba ku manta ba, mun yi magana a nan a tsawon lokaci kan amfani da bismillah, cewa shin bismillah ta iya kasance a matsayin muƙaddima na littafi ko ba za ta kasance ba. Malamai suna ta kai kawo cewa duk abin hadisan nan da duka hadisan wanda suke masu rauni, cewa duk wani abu mai mahimmanci da ba a fara da bismillah ba yankakke ne shi. Ana ganewa? So alif babi na rubutu shi ma da bismillah za a fara ko ba da bismillah za a fara ba, wannan shi ma mahallin khilafin ne tsakanin malamai, musamman ma tsakanin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala da Sheikh Bakar Abu Zaid. Al-Imam Al-Albani ya rubuta littafi da Khutbatul Haja, Khutbatul Haja, wanda shi a Sheikh Bakar Abu Zaid shi ma yayi masa martani akan wannan mas'ala din, kan cewa ba dukkanin sakonnin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama suke zamantowa ana a fara su da khutbatul haja. Asan khutbatul haja shine innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, har zuwa ƙarshe. To shin wannan za a yi ko ba wannan za a yi ba? Haka ne akwai littafi sukutum wanda Dr. Abdul Fattah Abu Ghudda, Dr. Abdul Fattah Abu Ghudda ya yi littafi a kai, wanda shi martani ne kai tsaye zuwa ga Sheikhul Albani rahimahullahu ta'ala. So da haka dai duka wasu malaman suna farawa da khutbatul haja kamar irin su al-Imam Tahawi, wasu ko malaman suna ɗauka a matsayin bismillah ita ce mabuɗi na fara rubutu. Amma duk wanda mutum yayi ko mutum ya haɗa biyun duka daidai ne. Mutum yayi bismillah sannan kuma sai ya fara da innal hamdalillah din. Allah ya sa mun gane. Daga cikin wannan fa'ida na hadisin shine a bijirar da alkur'ani ga wanda suke ba musulmai ba, idan ya zamanto manufar haka shine a kira shi zuwa ga musulunci. Tun daga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mai ya buɗe sakonsa da bismillah, sannan a cikin saƙon akwai ya ƙunshi aya ta alkur'ani. Wannan shi ma yana cikin fa'ida na wannan hadisi da sauran fa'idodi dai da yawa wanda malamai suka fitar ƙarshen wannan hadisi, babu lokacin da za mu ambace su. Babi na gaba ne ya ce babun idza qala Ahlul kitabi assalamu alaikum. دثنا محمد بن سلام قال أخبرنا مخلد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابرا يقول سلم ناس من اليهود على النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا السلام عليكم. قال وعليكم. فقالت عائشة رضي الله عنها وغضبت ألم تسمع ما قالوا؟ قال بلى قد سمعت فرددت عليهم نجاب عليهم ولا يجابون فينا. الإمام البخاري رحمه الله تعالى إبابي da cewa babun idza qala Ahlul kitabi assalamu alaikum. In Ahlul kitabi suka ce assalamu alaikum, mutuwa ta tabbata akan ku, me ya kamata ka ce? To malam sai karbo wannan hadisi daga Muhammad bin Sallam al-Bikandi ko al-Bakandi, wanda ya rasu 225 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sha magana a kansa. Shi kuma ya karbo daga Makhlad. Wannan Makhlad din shine Makhladu ibn Yazid al-Qurashi, ana cewa da shi Abu Yahaya, duk da malamai sun yi saɓani akan alkunyarsa a cikin maganganu da suka masu yawa, babu lokacin da za mu ambata, amma dai sunansa Makhladu ibn Yazid al-Qurashi Abu Yahya, wanda yana cikin na Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da kuma Ibn Majah. Al-Imam Tirmidhi bai fitar da ruwayarsa ba a tsakankanin a'immatu al-kutubi as-sitta. Ya rasu shekara ta 193 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ban manta ba kuma ita ce shekarar da Isma'il ibn Ibrahim ibn Ulayya ibn Miqsam al-Asadi ya rasu shekara ta 193 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma karɓo daga Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, wanda mun sha magana akan sa, ya rasu 150 bayan hijira. Shi kuma daga Abu Zubair Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus, wanda mun sha magana akan sa, ya rasu 128 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace annahu sami'a Jabiran yaqulu, ya da Jabir ibn Abdullah al-Ansari yana cewa sallama nasu min al-yahudi ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, wasu mutane cikin Yahudawa sun yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, sai suka ce assalamu alaikum, mutuwa ta tabbata akan ku. Qala wa alaikum, Annabi ya ce kuma haka. Faqalat Aisha, na Aisha Allah kara mata yadda ta ce wa ghadibat, tay fushi, alam tasma'a ma qalu, annabi baka ji me suka ce ba ne? Domin ta yi fushi, ta ce mutuwa da la'ana Allah da tsiniwarsa su tabbata a kanku.
Tace manzala baka ji me tace, baka ji me suka ce bane? Qala bala, annabi ya ce ƙwarai na ji me suka ce. Kad sami'tu faradattu alaihim, na ji abin da suka faɗa kuma na mayan musu daidai da abin da suka faɗa. Yujabu alaihim wala yujabuna fina, mu idan mun faɗa Allah zai amsa mana, in muka faɗa Allah zai amsa mana abin da muka roƙa a kansu, su kuma idan sun faɗa Allah ba zai amsa musu abin da suka roƙa ba a kanmu. Shine ma'anan me nujabu alaihim wala yujabuna fina, mu in mun faɗa Allah zai amsa a kansu, su kuma in sun faɗa Allah ba zai amsa a kanmu ba. Allah ya sa mun fahimci wannan hadisin. Wannan hadisi mun karanta shi ma a baya. Babi na gaba yake cewa babun yuttaqu alil kitabi fi tariqi ila adyakiha. المصنف رحمه الله تعالى حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن سهيل عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا لقيتم المشركين في الطريق فلا تبدأوهم بالسلام واضطروهم إلى أضيقها. Wani hadisi na Abu Nu'aym Al-Fadl bin Dukayn, wanda mun sha magana a kansa in ba a manta ba, ina ga bai wuce satin da shigewa mun yi magana ko? Mun yi magana a kansa. Ya rasu shekara ta 218 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ce Dukainun ba sunansa bane ba, sunansa Al-Fadl ibn Amr ibn Hammad. Shi Dukain ana jingina shi zuwa ga shagon da yake zama. Mun yi wannan magana ina ga ɗan satuttukan nan. To shi kuma ya kabo daga Sufyan, Sufyan al-Thawri, shi kuma daga Suhail ibn Abi Salih, Suhail ibn Abi Salih, shi kuma daga mahaifinsa, shi Abi Salih shine Zakwan kamar yadda muka sha faɗa, shi kuma daga Abu Huraira, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ga ida mushrikai a hanya kar ku fara yi musu sallama, ku hankada su zuwa ga mafi tsukewarta. Wannan mun karanta shi a baya, mun yi magana akai. Babi na ga malam yace babun kaifa yad'u lidhimmi. حدثنا سعيد بن تليد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عاصم بن حكيم أنه سمع يحيى بن أبي عمرو الشيباني عن أبيه عن عقبة بن عامر الجهني أنه مر برجل هيئته هيئة مسلم فسلم فرد عليه وعليك ورحمة الله وبركاته، فقال له الغلام إنه نصراني، فقام عقبة فتبعه حتى أدركه فقال إن رحمة الله وبركاته على المؤمنين، لكن أطال الله حياتك وأكثر مالك وولدك. الإمام البخاري إتي باب كيف يدعو للذمي، باب da zai magana yaya zai yi addu'a ga zimmi. Arne ne kai baka sani ba, kai masa addu'a ka ce Allah ya maka gafara, Allah ya maka rahama. Ya halatta wanda yake arne kai masa wannan addu'a? To shine malam sai babi yaya zai masa addu'a, wace addu'a ta dace da wanda yake ba musulmi ba. Shi za ka yi masa addu'a ne ya samu gafara Allah, za ka yi masa addu'a ya samu rahama Allah, ko kuma akwai wasu addu'a da ya halatta arne shi ma a yi masa? Shine dalilin da yasa Imam Bukhari wannan babu. To shine karbo daga Sa'id ibn Talid, shine Sa'id ibn Isa ibn Talid, an jingina shi zuwa ga kakansa ne, mahaifinsa sunansa Isa, kakansa shine Talid, ana ta da shi Abu kunyarsa shine Abu Uthman. Ina cikin dal na Bukhari a wannan littafin, haka na Imam Nasai ya fitan masa. Ya rasu shekara ta 219 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma karbo daga Ibn Wahab, Abdullah ibn Wahab, mun sha magana a kansa. Shi kuma daga Asim ibn Hakim, shine Asim ibn Hakim, a dan mahaifiyarsa ya uwa ce ga Abdullahi ibn Shawzab, ana masa alkunya da Abu Muhammad. Yana cikin dal na Bukhari a wannan littafin na Al-Adab Mufrad, haka na Imam Abu Dawud ya fitar da ruwayarsa. To shi kuma ya karbo daga Yahya ibn Abi Amr ash-Shaybani, Yahya ibn Abi Amr wanda shi Abu Amr sunansa Zur'a, daga kenan Yahya ibn Zur'a kenan, shi kuma Zur'a din shine Abi Amr. To shi kuma Yahya kunyarsa shine Abu Zur'a, kunyarsa Abu Zur'a, wanda shi mahaifinsa baffa ne ga al-Imam al-Auza'i, Abdurrahman bin Amr al-Auza'i. To mahaifin nasa Zur'a babban al-Imam Abdurrahman bin Amr al-Auza'i ne, wanda shi Yahya ibn Abi Amr ko Yahya ibn Zur'a yana cikin dal na Bukhari a cikin wannan littafin, haka nan Abu Dawud, Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da ruwayarsa. Ya rasu 148 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda shekarar da al-Imam al-A'mash kenan ya rasu, to shi ba wannan lokaci ya rasu. To shi kuma karɓo daga mahaifin nasa, wanda shine Abu Amr al-Shaybani, wato Zur'a kenan, wanda mukhadram ne. Shi kuma daga Uqba ibn Amr al-Juhani, Fato Ifriqiya, wanda mun sha magana a kansa. Yace annahu marra bi rajulin, cewa Uqba ibn Amir al-Juhani ya wuce ta gaban wani mutum, hay'atuhu hay'atu muslim, hay'arsa, yanayinsa, shigarsa irin shiga ce ta musulmi, nutsuwarsa da kayan da ya sa duka ɗabi kamar me, kamar musulmi. Fa sallama alaihi, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yi masa sallama. Faradda alaihi, shi ma sai mai masa ya ce wa alaikum assalam. Faradda alaihi wa alaika wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi wannan mutumin da ba musulmi ba ne ba, bacin shi Uqba ibn Amir yayi masa sallama ta musulmai, shi ma sai ya masa sallama ta me, ya mayan masa da sallama irin ta musulmai, cewa wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fa qala lahu al-gulam, sai wani yaro da suke tare sai ya ce da shi innahu nasraniyun. Yace kai, ya ce malam Uquba, ya ce ba nasare ne, kirista ne fa kake masa sallama irin ta musulmai. Fa qama Uqbatu, Uquba sai ya tashi, fatabi'ahu, sai ya bi wannan mutumin, hatta adraka wa, sai da ya riske shi. Faqala, sai ya ce da shi inna rahmatallahi wa barakatihi alal mu'minina. Kai ka sani rahama Allah da albarka ta tabbata ne ga mu'mine kawai. Lakin sai dai kai abin da ya kamata mu ce maka, atala Allahu hayataka, Allah ya tsawaita rayuwarka, wa akthara malaka, Allah ya yawaita dukiyarka, wa waladaka, Allah ya yawaita ƴaƴanka. Amma mutum mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, baka cancanci wannan ba. Amma ba laifi mu ce da kai me, Allah ya tsawaita rayuwarka, yawaita dukiyarka, yawaita me, ƴaƴanka. Wannan mun gaya maka, wannan ba laifi. Wannan ke ya halatta wa me wanda yake arne a yi masa irin wannan addu'a din. Amma al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala yayi togaciya, ice wannan idan ya zamanto arnan ba a san shi da ƙiyayen musulunci ba, wataƙila wanda ake fatan zai musulunta, to sai a yi masa irin wannan addu'a. Amma wanda aka san in ya ci gaba da rayuwa to zai cutar da musulmai ne, irin kamar wancan babban arnan na ƙasar na jihar Taraba, wanda yake takura musulmai, yake cutar da su. Kaga ai ba za ka yi da shi kai masa me, ka ce Allah ya tsawaita rayuwarka ba. Fata muke Allah subhanahu wataala ya ɗauki rayuwarsa. Haka wanda yake amfani da dukiyarsa wajen me, cutar da musulmi, ai ba za ka ce Allah ya yawaita dukiyarsa ba, sai dai ka ce Allah ya kawo masa gobara da bala'i da duk jarabawa da zai zamanta dukiyar ta lalace. Mun fahimta. Shi sa Imam Al-Albani ya ce wannan idan ya zamanto mutumin ba mai cutar da musulunci ba ne, ba laifi wanda ake kyautata zaton zai musulunta ta yi masa addu'a da makamancin wannan. Hadisi na gaba a babun malam tattauna Abu Nu'aym قال حدثنا سفيان عن ضرار بن مرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال لو قال لي فرعون بارك الله فيك قلت وفيك وفرعون قد مات. الإمام أبو نعيم الفضل بن دكين ya kama daga Sufyan, shi kuma da Dirar ibn Murra. Dirar ibn Murra al-Kufi, Abu Sinan kenan, yana cikin da na Bukhari a wannan littafin, haka Muslim, Tirmidhi da Nasa'i, haka na Abu Dawud cikin Marasil sun fitar da ruwayarsa, shi kuma daga Sa'id ibn Jubair daga Ibn Abbas yake cewa law qala li Fir'aun, Abdullahi dan Abbas ya ce da Fir'auna zai ce da ni barakallahu fika, Allah ya maka albarka, qultu wa fika, ni ma da sai in ce kai ma haka. Wa fir'aunu qad mata, ya ce fir'auna amma ya riga da me, ya riga da ya mutu. Muna fahimta. Wannan ra'ayi ne nawa? Na Abdullahi ibn Abbas, wani dazun mun faɗa ko cewa idza huyitum bi tahiyyatin fayu bi asana minha A gudduwa wanda ra'ayi ne, amma dai hadisan manzala sallallahu alaihi wasallama sun takaita cewa wanda yake ba musulmi ba za a yi masa cikakkiyar mayar da sallama ba. Iya abin da za a iya cewa shine wa alaika ko wa alaikum kadai. An fahimta? Naka wanda ra'ayi ne na shi Abdullahi bin Abbas, Allah ya kaka musu yadda. Hadisi na ƙarshe a wannan babun, malai ce daga Hakim ibn Dailam, daga Abi Burda, daga Abi Musa, kala yake cewa kana al-yahudu yata'abasuna 'inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam raja an yaqula lahum yarhamukumullah, fa kana yaqulu yahdikumullah wa yuslihu balakum. Al-Imam al-Bukhari ya karbo daga Hakim ibn Dailam al-Madaini, ina cikin dal na Bukhari. Hakanan Abu Dawud da Tirmidhi duka sun fitar da ruwayarsa. Hakanan shi kuma ya karbo daga Abi Burda ibn Abi Musa, shi kuma daga Abi Musa kala yake cewa, okay, ayi haƙuri. Wani Hakim bin Dailam, daga Hakim ɗan Dailam. Wannan ruwayar tana da alaka da isnadin da ya gabata, a kula sosai, tana da alaka da isnadin da ya gabata ko? Me yasa take da alaka da wancan isnadin? Wancan isnadin da muka karanta, Abu Nu'aym shi kuma daga Al-Thawri ko Sufyan Al-Thawri kenan. To shi kuma Sufyan Al-Thawri shine yake ruwaya daga Hakim ibn Dailam. Mu kula da wannan. Shi Hakim ibn Dailam ba malamin al-Imam al-Bukhari ba ne ba, ana ganewa, malamin Sufyan al-Thawri ne, Sufyan al-Thawri. Da ka wancan isnadin da ya gabata na Abu Nu'aym shine dai al-Imam al-Bukhari yayi akafinsa da wannan ruwaya din. Da haka Abu Nu'aym ya karbo daga Sufyan al-Thawri, shi kuma Sufyan al-Thawri ya karbo daga Hakim ibn Dailam, shi kuma daga Abi Burda, shi kuma daga Abi Musa. Mun gane isnadin? Mun fahimta ko? To me Abu Musa yake cewa? Yace kana al-yahudu yata'atasuna, Yahuda sun kasance suna kakari ko suna kirkiro atishawa, suna kirkiro atishawa, ba kawai zuwa take ba, sai su zo gaban manzala su sallallahu su kirkiri atishawa da gangan. Me yasa? Raja'a an yaqula lahum yarhamukumullah, dan fatan da suke da burin da suke manzala ya ce yarhamukumullah, Allah ya muku rahama. Sai su zo gaban manzala sai su kakari su kago atishawa dan annabi ya musu wannan addu'a din. Fa kana yaqulu, annabi da ya gano wayansu, in suka kago atishawa suka yi, maimakon annabi ya ce da su yarhamukumullah, sai annabi ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Kaga annabi ya kaurace musu, sai musu addu'a ta neman me? Shiriya, to Allah ya shiryar da ku. Su fatan da suke shine a ce Allah ya musu rahama. Manzo Allah sallallahu sai ya kaurace, sai ya ki musu addu'a ta samu rahama, ya ce Allah subhanahu wataala ya shiryar da ku. Ina ga za mu takaita a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa malamanmu wannan na ga ya shigo, Sheikh Mala Aliyu Al-Barnawi, wanda yake ya zan ce kenan alan guburo ko na ga shigo wasa, wanda mune masa barka da zuwa. Ku yi haƙuri, dama sallar ishe yanzu lokacin ta ya canja ko? Za mu ba wa malam minti 5 ya albarkaci majalisin da shi, wataƙila ya ja hankalinmu da nasiha da taujihat da zai ga ɗaliban ilimi insha Allah ta'ala. Da haka malam, tafaddal mashkuran wa ma'juran.
تفضل. Ni tsammanin ka gani ba. Subhanallah. Kai. كلفتنا يا شيخ.
ما كلفتكم، هذا حقكم.
ثقيل.
Okay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البشر نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, malam da ya kallafa min in ce wani abu, don na ban yi tsammanin ma ya gani ba, ashe ka san idan malamai da hange-hange. To, abin da nake so in ji hankalin mu a nan, da farko ina mana albishir na zama wato cikin zaɓaɓɓu cikin bayan Allah. Abu na farko, zaman mu musulmai. Na biyu, muka zama Ahlus sunna. Na uku kuma muka zama ɗaliban ilimi, wanda wannan abu ne wanda na san an sha ji kuma an riga an sani, sanannen abu ne falalan ɗalibin ilimi da waninsa. Shi ne wanda in yi taka zai tafi wurin karatu, mala'iku suke masa addu'a, suke shimfiɗa fuka-fukansu, yana takawa ridan bima yasna, kamar yadda ya zo a hadisi hasan. To, abin da nake so na ja hankalinmu cikin minti 2 ko 3 shine abin da abu mai muhimmanci matuƙa ƙwarai da gaske, shine muhimmancin lokaci. Lokaci abu ne mai muhimmanci ga dukkan ɗan adam umuman, wa khususan ga ɗalibai masu neman ilimi, wa bil akhassi ga ɗaliban shari'a, su ne mu kenan. Abu ne sananne, kamar yadda Imam al-Hasan al-Basri rahimahullahu yake faɗa, inna ma anta ayyam, kai ɗan adam kai ɗin kai ranaku ne, duk lokacin da wani rana ya tafi, wani sashen ka ne yake tafiya. To, sanannen abu ne kenan, kullum muna kusantan makabarta, ma'ana kullum kwanakin mu raguwa suke. To, sai mu yi wa kanmu hisabi, mu ga shin me muke a wannan lokutan, kuma kullum mu ringa ƙoƙarin mu ga goban mu tafi yau din mu, jibin mu tafi goban mu, mu ringa wato musabaka da kawunan mu da kanmu. Kamar yadda wani marubuci ya faɗa, da yake ba marubuci guda da ba, Khalid Ad-Dirsi da kuma su Ibrahim Al-Fiqi, suna nan da yawa, duk kusan sun yi ittifaqi akan cewa dukkan wani wanda kaga yayi injazi, ma'ana wanda ya achieving wani abu a rayuwa a kowane fage, fagen karatu ne ko fagen ƙwallon ƙafa ko fagen waƙa ko fagen rawa, kowane fage, duk wanda kaga ya cimma nasara, ya kai wani mataki, suka je sun ga sun yi tarayya a siffa guda, shine siffa, shine wato hali na kula da lokaci. Saboda haka kamata yayi mu ɗaliban ilimi a kullum mu ringa takatsantsan da lokaci, mu ringa masu ruwa da lokacinmu. Shi yasa malama da dama suka yi rubutu a kai, irin su Abdul Fattah Abu Ghudda ya yi rubutu har biyu, Az-zaman, qimatu zaman inda ulama, da kuma Safahat. Safahat din ma an ga gani shi ma ya magana akan lokaci sosai. Malamai da yawa sun yi rubutu akan lokaci na musulunci da wanda ba na musulunci ba. To, saboda haka a kullum mu ringa yi wa kanmu faɗa mu da kanmu, musamman social media ɗin nan, wannan waya kana scrolling zaka ga ka cinye awa 2, awa 3, wanda da zama kai a wannan awa biyun, hadisai da zaka haddace Allah ne kaɗai ya san adadinsu, amma kace baitoci zaka haddace, Allah ne kaɗai ya san adadinsu. Yanzu bari ba mu wani ƙaramin misali. Misali, mu ɗauki wata 6 baya ko kuma shekara ɗaya baya, kwana 360 da wani abu ko kwana 360. Shin na haddace hadisi 360 a kwana 360 da suka wuce? Shin na haddace baiti 360 a kwana 360 da suka wuce? Kowa zai iya ba kanshi wannan amsa. To, baiti ɗaya na san ba zai gagar kowa haddace ba, baiti ƙwaya ɗaya a kullum. Musamman misali kace qala Muhammadun huwa ibn Maliki Ahmadu rabbillah khayra maliki, wannan baiti ɗaya ba zai gagare ka hadda ba. In kuma hadisai ƙanana ne ma, sibabul muslimin fusuqun wa qitaluhu kufr. A ce ka haddace wannan hadisin, ka haddace wannan baitin, gobe ka ƙara hadisi ɗaya, ka ƙara baiti ɗaya, jibi hadisi ɗaya, baiti ɗaya, shekara ɗaya za ka ga abin da ka cimma ba abu ne kaɗan ba. Wannan fa muka ɗauka ɗaya kenan. To, balantana kuma galibin mu Allah ya ba mu capacity na ƙwaƙwalwa wadda tana iya za ka iya haddace baiti uku. Wannan adhaful iman ko adhaful hifz za mu ce, mafi raunin mai hadda zai iya haddace baiti uku a rana. To, saboda haka mu ringa yau kanmu hisabi na ganin jiyanmu da kuma yau ɗinmu. Shi shekara ɗaya da wuce da shekara 2 da wuce, Me ka kware ne yanzu a ilimi? Me wanda baka sani ba ya ƙaru, ya zamto a cikin tsaranka za a iya nuna ka a ce ai wane in dai kuna son abu kaza ne to ya san abu kaza ya iya. A ɓangaren komai fa, ko a sana'a ko a komai. Amma yanzu muna magana abin da ya fi muhimmanci shine ilimi. To in muka yi wa kanmu hisabi, insha Allah ta'ala zai zamto muna yi wa kanmu faɗa da kanmu. Sannan kuma ina ƙara wa malam addu'a da godiya da ya gabatar ne, kallafa ne ce in ce wani abu, da kuma ƙoƙari da yake ta yi. Allah yana gani mun amfana da shi sosai sosai, wanda ba yau ba tun shekaru 10 baya, musamman tun lokacin da aka fara gwagwarmaya na raddodi, raddi na ilimi. To Allah ya sani mun amfana da malam, Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma da kuke ganin shi a kusa da ku, to ku makale, addu alaihi bin nawajid, ku riƙe shi sosai, saboda galibi wanda yake kusa ba a ganin asalin haƙiƙanin yadda yan nesa suke kallo. Kamar yadda ta'abiri na arifai suke cewa alqurbu hijab, kusanci hijabi ne. Mutum yana kusa da kai ba za ka san waye ba ne, amma na nesa su sun fi gani, sun fi sanin wane ne shi. Saboda haka mu ƙoƙari gurin neman ilimi dare da rana, gurin muraja'a, gurin yawan tambaya, da kuma gurin yawan hadda. Fahfaz fa kullu hafizin imam. Wannan yasa na tuna da baitin Ibn al-Wannan ash-Shamaqmaqiyya da yake yin wasiya. Littafi baitoci ne masu daɗi, na adabi ne, ɗaliban adabi duk sun san shi. Sai ya zo akan ilimi yake cewa wa khussa ilm al-fiqh bid-dars, wa kun ka ashhabin, wa kun ka laythi aw ka ashhabin wal utaqi, wa fi al-hadith an-nabawi lam takun mithla al-Bukhari fa kun kal Bayhaqi. Yace ka keɓance ilimin fiqhu da darasi, ka ringa yawan karanta ilimin fiqhu. Yace ka zama kaman Imam al-Layth, Layth bin Sa'ad. An san Layth bin Sa'ad ko da wani sama da suke ta afqahu min Malik. Yace ko ka Ashhabin, ko kuma kamar Ashhab, wal Utaqi, ko kuma kamar ka zama kamar Abdurrahman ibn al-Qasim, shine Ashhab, al-Utaqi afwan. Sai ki ta fil hadith an-nabawi, a cikin hadith na annabi kuma, in lam takun mithl al-Bukhari, inda ba za ka iya zama kamar Imam al-Bukhari ba gurin karatu, to ka lallaba fa kun kal Baihaqi, ka zama ko kamar Imam al-Baihaqi ne ma za a karɓa. To kaga irin himman nan suna faɗa ne saboda ko ba kai Baihaqin ba dai kai, to Allah ya tuba ko kamar mala aka ce ka zama, ai an hada ka da aiki. To amma la taqul qad dhahabat arbabuhu, kullu man sara ala ad-darb wasal. Kan na cinye lokacin, saboda haka zan tsaya a nan. Tambihi na ƙarshe da zan yi mana mu ɗalibai umuman da ɗaliban shari'a khususan, mu sani ilmin lugha musamman da ɓangarorinsa guda huɗu, nahwu da sarfu da balagha da ilmul mufradat. Waɗannan idan mutum ya same su, ya zamto yana karanta su, ya ɗauke su a matsayin tubali, to nan zai fi jin garɗin karatu, zai fi jin garɗin nasoshi na Qur'ani da hadisi. Ana faɗan abin zai gane me yasa wannan ya zama kaza, me yasa ma ya zo da fi'il mudari'i, me yasa ya zo da jumla ismiya bai zo fi'iliya ba, me yasa nan ya zama fi'iliya bai zama ismiya ba. To saboda haka ina jan hankalin mu wannan ɓangaren na lugha shi ma mu ba shi ƙarfi sosai. Ni a ra'ayina ma bai kamata a ce wai wani lugawi ne, wani shi kuma shari'a yake karanta ba. Lugha nan ta zama lazimi akan duk wani ɗalibin shari'a, saboda shari'ar ai balarabiya ce, Qur'ani arab, ko ba haka ba? Qur'anan arabiyyan inji Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma balaraban annabi ne. Saboda haka to mu koyi ilimin larabci sosai, to a nan kuma za mu ji gardin nasoshi su ma sosai. Allah ya sa mu dace. Abinda na faɗa na daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, abinda na faɗa na kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ku yi haƙuri, mun tsawaita muku yau, mara Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ba zan manta ba dalilin haɗuwar da shi ta sanadiyya na ɗan uwa Marigayi Malam Ahmad Gwani Salafi, kusan shekaru 10 kenan yanzu haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Malam kuma da ya kama wannan ziyara, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, sai wannan ziyara a cikin mizanin da ya kawo ayyukansa. Assalamu alaikum.